Fitaccen ɗan gwagwarmayar nan Dr. Bulama Bukarti ya ce haɗakar su Atiku da El Rufa'i babu wani ci gaba da za ta kawo wa Najeriya, musamman in za a yi duba da jihohin da masu wannan sabuwar tafiya suka fito. Bulama ya kuma soki taruwar da manyan 'yan siyasar na adawa suka yi a jam'iyyar ADC, yana ƙalubalantar su da cewa yaran Buhari da yaran Tinubu ne waɗanda ba su samu biyan buƙata ba, shine yanzu suke son yin kura da fatar akuya. A jiya Laraba ne dai jagororin jam'iyyun adawa a Najeriya suka yi gangami domin kafa jam'iyyar African Democratic Congress wato ADC a matsayin sabuwar jam'iyyar haɗaka don ƙwace mulki daga hannun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kakar zaɓe mai zuwa ta 2027. Tuni jagororin suka amince da Sanata David Mark a matsayin shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar ta ADC, yayin da tsohon gwamnan jihar Osun Rauf Aregbesola ya zama sakataren jam'iyyar. Wannan lamari dai na haɗaka ya haifar da zazzafar muhawara a faɗin Najeriya, musamman a shafukan sada zumunta, inda wasu da dama ke ganin cewa wannan haɗaka na iya zama barazana ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A ɓangare guda kuma, wasu na ganin cewa su ma masu haɗakar buƙatar kansu ce ta sa za su haɗe domin cimma wani muradi nasu, amma ba don samun canji da kuma inganta rayuwar 'yan Najeriya ba. Wannan dalilin ya sa Kakaki 24 ta zagaya cikin al'umma don jin koya suke kallon wannan haɗaka.
APC ita ma da hakan ta fara. Kawai abin da mutum talaka yanzu muke ciki, tunanin da muke shine kada a ce wannan haɗakar da aka yi ta ADC ta zama tsintsiya ba shara, irin yadda APC ta zo ita ma ta zo aka haɗa jam'iyya ta APC, ana tunanin talaka zai samu sauƙi. To su ma ADC ɗin abin da muke tunani kenan, shi sa talaka har yanzu ni dai a tunanina da kuma sa mutane a cikin wannan yanayi da APC suka samu a
Za ka ga cewar ko waɗanne da suke waɗancan wanda suke a wancan jam'iyyar ta ADC da suka je suka yi wannan haɗakar, dukkanin su da yan APC ne wasu su daga ciki. Da aka ɓata musu ne kuma suke ƙoƙarin suka ɓalle daga APC, suke ƙoƙarin su kafa wannan sabuwar tafiyar tasu ta haɗaka ɗin, tunda can kasuwar buƙatar su ce bata biya ba, yanzu suke so su dawo nan. Kada a koma gidan jiya, ba fata muke ba, Allah ya kama mafita.
Nasir Gambo Abubakar Fage, Kakaki 24.